Na faɗa ma kafirai, in an yi baki gidanmu, inda da dare ne ku saurari wuta, in kun ga hasken wuta to ku zo akwai baki. Inda rana na hayaki zai tashi, in kuka ga hayaki to ku zo akwai baki, tunda shi bai musu ku yi musu. To Annabi Lut alaihi salatu wassalam, da Allah ya kai ƙarshen abin da zai ba su na jin daɗin rayuwa, sai ya turo mala'iku guda uku. Ya ce amma su fara biyawa gidan Annabi Ibrahim. Bayan sun biya gidan Annabi Ibrahim, ya kawo musu abinci, amma sun yi kyamacin abincin, ba su ci abinci ba. Sai daga baya hankalin shi ya tashi, ya gano mala'iku ne na Allah, Allah ya aiko su. A har ya tambaye su, ya ce bayan sun yi masa bayani, ya ce ina za ku je? Inna
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Bayan ya fahimci mala'iku na, sai ya tambaye ku, mi an labarin ku ya ku ƴan manzanni?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Mu an aike, sai su ce mu an aike mu na zuwa ga mutane masu laifi, mutane Annabi Lut alaihi salatu wassalam.
لنرسل عليهم حجارة من طين.
Za mu sai mu jefa musu ruwan duwatsu, mu yi barbalin bala'i da lugudan bala'i ƙasar Jordan inda mutanen Annabi Lut.
مسومة عند ربك للمسرفين.
Kai fa in ka fara jin ayar Qur'ani ba ka jin haka. Bayan sun isa sai suka iske shi gona su uku. Da zuwa gona suka same shi, sun same shi na da rana. Sai suka yi mai sallama, sai ga alama baki ne, Larabawa na, bai gane mala'iku ba ne. Sai kawai tsoro abin nan, wani abin damuwa ya kama shi. Falamma
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا.
Na'am.
وقالوا لا تخف ولا تحزن. إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك قدرناها من الغابرين.
Allah ya ce da bakin nan uku suka zo ma Annabi Lut, sai huskar shi ta takura, ran shi ya ɓaci, hankalin shi ya tashi. Ya dai tabbata in kai bako ina za ka kai shi? Masauki ya ci abinci. To gashi ya yi baki kuma gashi da rana. In ya tafi garin, mutanen garin suka hango Laraba irin waɗannan, za su taso su ce sai sun yi musu luwaɗi. Shi kuma yana ganin sun yawa, balle ya kare, sai ya kuntata, hankalin shi ya tashi. Su ko Allah ya gaya musu duk irin hanzarin da ya ba su, su ce dai a tai gari. Dama manzanni ne na Allah, amma kar ku halaka kowa sai ya yi addu'a da kai ne ya ce Allah ka halaka su. Bayan kun ce amin, ku gaya mashi ku ko su wane ne. Sai ya kankanta kane ce to mu je. Da fita gonan ya kama hanyar gari Jordan, sai ce baki, kada ku ce ban saukar da ku ba, to ku dai zo mu ci. Wai yana sauraren su ɗauke mai su wuce. Sai suka kama tafiya, kallo ne kawai suke, Laraba guda uku bai san musu ba. Sai da ya kusan kai gari ya ce baki, to ku dai zo mu ci. Yana so ya faɗa musu yana jin kunya. Sai da ya tabbatar da tilas su isa gari za su yi, sai ce to in mun ka isa gari za ku iske mutane mu suna gaugawa zuwa gare ku. Ku yi haƙuri, waɗannan mutane su a sherin su a mahi sherin al'umma a bayan ƙasa. Kun ji, kun ji aikin su da suke yi. Sun ban mata suna can suna saduwa da mata ƴan uwansu suna maɗigo. Su maza, mata suna can suna maɗigo tsakanin su, maza su kuma suna nan suna luwaɗi. Saboda haka in muka je duk abin da kuka gani ku yi haƙuri ku daure, haka Allah ya kaddara da mu. Suka kama hanya, da zuwa bakin gari sai ga bafade guda ce kafada, ya ce yau ga lututan da baki Larabawa jawur, ga su can jajir, yau akwai haraka. Gaba ɗaya sai gari ya fashe kawai har da kiɗi.
وجاءه قومه يهرعون إليه.
Sai baki mutanen garin suka zo wurin Annabi Lut suna gaugawa zuwa wurin shi. Yayi baki suna so kowa ya taho ya kama.
ومن قبل كانوا يعملون السيئة.
Kafin wannan rana aikin su suna aikata mummunan aiki, shine luwaɗi da maɗigo.
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزني في ضيفي.
Na'am. Sai yana jan hankalin sai na ya mutane na, ga ku da mata tare da ku. Wayannan matsayiya suke gare ni, saboda haka ku yi haƙuri in auren muku su. Kowa ya samu mata da yake so ya aure. Ya fi abun nan bisa ga a ce a taru ana luwaɗi da abun nan bai dace ba. Sai ya ce ku ji tsoron Allah, kar ku bani kunya cikin bakina. Sun ga girma na, sun ga daraja ta. Aya za ku to ku bani kunya gaban mutane? Sai mutane suna cewa me?
قالوا يا لوط ما لنا في بناتك من حق.
Suka ce kai mu ba mu son diyanka matan, kai ba mu son mata, kai maza muka so, ka san duk abin da muka so.
وإنك لتعلم ما نريد.
Ka duk san abin da muka so Lutu, ka duk sani, ka duk sani, ba matan muka so ba, ka san abin da muka so. Me?
أليس منكم رجل رشيد؟
Annabi Lutu ya ce, a'a, yanzu alaysa minkum rajulun rashid, cikin ku babu mai wa Allah shi bar min bakin ga shi saurari magana ta, dan Allah shi shiriyu shi ƙyale bakin ganawa saboda Allah, yanzu cikin ku babu mai wa Allah. Annabi Lutu sai ya yi addu'a, ya ce Allah, don ga su suna tayya so su ana faɗa a jawo guda guda ne, mala'ika Mika'ilu ya ce shi zai wa luwaɗi, guda ya zaɓi Jibrilu ya ce shi zai wa luwaɗi, guda ya zaɓi tumun dare ya zaɓi Azra'ilu, mala'ikin mutuwa. Eh, ai abu ya lalace ko? Allahu akbar, Allahu akbar. Shikenan ya ɓata fuska, ya dibai wanga da ya zaɓa, ya dibai, ya harare, lokaci bai yi ba. Sai Allah ya ce ayi akai ba irin wasu ba. Allah ya kiyaye, Allah shirye da mu. Shikenan sai ya ce Allah, Allah ka halaka waɗanga mutane. Mala'ika Jibril ya ce amin. Ya koma ya dibe su, sun taru, sun taru, ga dare yayi dare, sun kiwacewa. Ya ce Allah, Allah ka halaka waɗanga mutane. Mala'ika Azra'ilu ya ce amin. Ya sake yi addu'a ƙarshe, mala'ika Mika'ilu ya ce amin. Sai mala'ika Jibril ya ce kai dakata, dakata Lut, mu fa ba Laraba ba ne, mu mala'ikun Allah ne.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك.
Ya Lut, mu manzannin ubangijin kana, ni mai magana da kai ni mala'ika Jibrilu ne, wannan Mika'ilu ne, wanga da ya kutun kutun da fuska shi an mala'ikin mutuwa Azra'ilu, aiki ne ta koyi yanzu yanzu. Abin da nika so da kai kawai kai haƙuri. Daga nan a ce suna can suna miti wai a koma gida a kwakwanta tun da sai a yi sammako a taho a yi lugudu a yi wanga shi ka ta cibiyar kawa ne kajiya daga kai sai ni kenan, shi a ma'ana. Eh, wato wanga kai wani ka riga ni, to wanga na ka zaba, to in kai sai ni kamar shaka bani ga ruwa ko. Eh, Allah ya kiyaye. To ci gaba.
وسير بأهلك بقطع من الليل.
Sai Allah ya ce Lut, ka bari wani yanki na dare, in dare ya sun je sun kwakwanta kowa ya bacci, ka tada ahli sunna mummunai kamar da annabi Nuhu yayi mutanen sa suka shiga jirgi, kai ma ka tada ahli sunna su tattara gaba ɗaya, su ma su fita daga cikin garin su yi ta tafiya. Amma akwai doka, wala
ولا يلتفت منكم إلا امرأتك.
Na ita kuma fa.
إنه مصيبها ما أصابهم.
Shikenan, ga doka za mu kafa. Kun san mushriki da dan bid'a yan kafa doka takawa yake. To matar da ku kun san makiya Allah ce ko? Sai Allah ce to ga doka za mu kafa, in kuka fita garin ya Lut, da kai da sauran ahli suna, kada kowa shi waiwaya. Amma fa matar ka tunda munafuka Allah ce, duk abin da ya same ka kafirantan zai same ta, tunda ba ta cikin masu imani. A wani ɗaya take da kai, ba ahli sunna bace ita ma. Saboda haka waiwaya za ta yi, kwamce ta ko za a yi. Gaba ɗaya suka yi kama tafiya, suka yi ta tafiya.
إن موعدهم الصبح.
To sai annabi Lut ya ce yaushe na za a halaka su? Sai mala'ika Jibril ya ce in asubahin ta yi. Sai ya ce a'a, daga yanzu har asubahin. Sai sun ka ce masa alaysa me?
أليس الصبح بقريب؟
Lut, yanzu nan da subahin ha wani wuri na mai nisa, ashe ba kusa kusa ba ne, bibi daren da muke ciki yanzu, nan da subahin ha ba kai haƙuri. Allah ya ce mu bari sai subahin ta yi, don lokacin bacci ya yi daɗi ai. Saboda haka kai hankuri mana. To da subahin din ta yi fa, mala'ika Jibril ya sa fifikin Sadum ya kece bangon gabas na iyakar yawan ƙasar, ya kece bangon arewa, ya kece bangon kudu, ya kece bangon yamma, ya koma can ƙasan ƙasa min duburiha, daga can ƙasan ƙasa bakwai ya tallabo ta min duburiha, wa hatta ra'ayul afalaka wa hatta sami'u tasbihal mala'ika thumma qallabaha bihim. Ya tallabo ƙasa, ya cicciɓo, ya cicciɓo ruwan duwatsu kuma na rasa ruwan duwatsu, ko wani mutum guda suna ne na ga dutse ɗaya, shi ko yana can ƙasa yana tallabowa, sai da sun ka fara ganin falaki falaki, sai da sun ka fara jin tasbihin mala'ikun sama ta ɗai, sai Allah ya musu juyin waina ji. Wannan ayar Qur'ani ta faɗi haka.
ولما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل.
Da lokaci yayi, wa'adinmu ya zo, Allah ya ce sai muka mai da sama ya dawo ƙasa, ƙasa ya dawo sama. Tashin hankali guda. Har ruwa ma suka yi kingi wurin bayan an birkice su, an samu wasu ruwa sun yi kingi. An ce in mutum ya ɗebe su a can ƙasar Jordan yanzu aka tuna nan, idan ka yi wanka da su ƙazuwa ba za ta kama ka ba. Sai kuma me a gaba?
منضودة مسومة عند ربك.
Kaman da fafe ne duwatsun waɗanda an ka wato abin horewa daga ubangijinka, wani irin yumɓu ne da fafe wanda yake Allah ya sanya duk bala'i yana cikin wannan abin, haka yake faffadawa ga al'umma. Sai ka koma.
وما هي من الظالمين ببعيد.
Ba wani nisa ga azzalumai, da Allah ya kawo fitina shikenan lokaci guda sai ya halaka su ya kamce su.
إنا أرسلنا عليهم صيحة إلا آل لوط.
Mun sa ai musu wata irin kwatsatsa ta tsawa, duk sun halake gaba ɗaya sai mutanen Annabi Lut ahli sunna Allah ya tsira.
نجيناهم بسحر.
Mun tsira da su a subahin su, ba mu halaka su ba.
نعمة من عندنا.
Allah ya sa ka samu fahimtar addini, Allah ya tsira da kai ya kai saura wuta, ni'ima ce daga wurin mu inji Allah. Allah sai ya so ka yake sa ka gane addini.
كذلك نجزي من شكر.
To haka muke sakan kama kowa gode ma Allah ya aiki, za mu sakan kama mu halaka makiyinsa shi ko mu kai shi aljanna.
فكيف كان عذابي ونذر؟
Kaifa kana azabi wani zo, ya kaga wannan azaba da an kai wa mutanen Annabi Lut da gargaɗin da Allah ya musu, kana so a ce da kai ciki? Ba mu buƙata.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Mun riga kafin mu yi musu wannan bala'i, mu kawo musu wannan masiba, mun riga mun yi musu wa'azi, mun tsoratar da su, amma sai suna shakka akan abin da masu wa'azi suke gaya musu, shi ya kai su ga wannan hali.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم.
Babu shakka sun nemi Annabi Lut daga bakinsa, sun nemi sai sun yi jima'i, sun yi luwaɗi tare da ainihi bakin Annabi Lut, sai muka shafe idanunsu ga ganin gaskiya, sai muka halaka.
فذوقوا عذابي ونذر.
Sai Allah ya ce fazuqul azabi wa nuzur, sai ku ɗanɗani azaba ta da gargaɗi na.
ولقد صبحهم بكرة عذاب قعر.
A subahin sun waye wata irin subahin mai ɗaci, mai tsananin gaske, mai wahala, mai masiba, duk sun halake baki ɗaya.
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Ga wani kigo Fir'auna, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masu wa'azi sun tai masa amma ya ƙaryata. An yi masa wa'azi amma ya ƙaryata. Shi ma gaba ɗaya kusan ayoyi guda 9 Allah ya nuna masa akwai sanda, akwai macijiya. In ka koma cikin sura.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين.
Hakika mun kama mutanen Fir'auna da shi da shekaru na fari, shekara 7 ba a yi musu ruwan sama, dan ɗaya su yi amfani da wa'azi su gyara suka ki.
ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Mun kama su da kuma tawayewa na 'ya'yan itace, arzikin su na gona sai ya rage. Mun yi haka ba shakka don la'alla fil kalamin nasu la'alla la'alla fil kalamin lahi haqiqi. Mun yi musu wannan domin su yi tunani su ji tsoron Allah, amma duk da haka suka butulce mana. Sai kuma me? Wa asana ilaihim menene?
وقالوا ما معنا تأتينا بآية لتسخرنا بها وما نحن لك بمؤمنين.
Wa ma nahnu Suka ce duk irin aya, Annabi Musa, duk irin aya da ka zo mana da ita don ka sihirce mu, kaga sun ɗaukai sihiri. Kaga ashe kafiran dama sun ɗauki malaman tsibbo ba mutanen ƙwarai ba, tunda malaman tsibbo sihiri na suke ko abinda a sihiri, sihiri kalma ce ta Larabci, ma'anar shi da Hausa mutum yayi wani aikin da zai saba ma al'ada ta ɗan adam. Al'ada ta ɗan adam, idan an ɗauki jiki aka saka shi cikin wuta zai ƙone ko ba zai ƙone ba? Al'ada ta mutum ya ɗauki ƙarfe aka yanka masa yana da kaifi, zai huda ko ba zai huda ba? Zai huda, tunda kun san abin nan Sayyidina Umar takobi an ka sare shi a Balu Ulu Almajusi, takobi ya sa ya datse masa kai, a ya hude shi da ciki da yuka ya faɗi ya mutu. Kun san Sayyidina Ali takobin sa aka ɗauke yana kiran sallah. Kun san Sayyidina Usman an duke shi. Kun san Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Daifa an jefe shi da dutse, kansa ya fashe, takulman sa ya cika da jini saboda ɗaya daga addinin Allah. To ashe tunda waɗannan abubuwa sun ka samu ƴan manya manyan mutane, kai yanzu in kai wata dabara, kai wani ƴan tsibace tsibace wanda haka sa hannunka cikin wuta ba a ga tako ne ka ba, kai suwa kana gwada mutane, to ka samu yabo kan nan ga waɗanda sun ka zo kallon ka, amma kai mushriki ne, kafiri ne.
فأرسلنا عليهم الطوفان. فأرسلنا عليهم الطوفان.
Sai Allah ya aiko ma mutanen Fir'auna bayan wa'ancan, Allah ya turo musu kuma ruwan tufan. Allah ya sa ruwa kawai ta mamaye gidajensu da gonannakinsu, kawai ga ruwan, amma ruwan na masiba ba na alheri.
والجراد.
Kuma Allah ya turo musu fara, sai kaga ana yawo buhu buhu da fara ana zuwa ana saidawa cikin wa'azin da aka yi masa.
والقمل.
To da an ka jarabce su da kyaya, babban mutum yana ofis zaune yana rubuce rubuce, soja ne shi, sai kawai ya ɗaura bayan wando yana kyaya, duk Allah ya turo musu kowa kyaya kyaya kasa kyaya sama, dan ɗaya su yi abun nan, su yi tunani su gyara. Sai kuma me?
والضفادع.
Allah ya turo musu kuma kwaɗi. Kana kwance bisa gado, sai kawai ko da ka halka sai ka ji kwaɗo ga hilan ka kwa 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 kwa. Ko ina in ka taka sai ka ji ka lada kwaɗo ko ina cikin gida da sama da ƙasa. In ruwa ka ɗebo ka sha kwaɗo na cikin ofis kwaɗo, cikin gida kwaɗo, bisa hanya kwaɗo, ko ina Allah ya turo musu Fir'auna.
والدم آيات مفصلات.
Allah kuma ya turo musu jini, sai mutum ya ɗibi ruwa lafiya lau, ya yi haka ya sha, sai ga kawai sun kiɗe sun koma jini. Sai ya cika bokiti ya je wurin wanka, ya sa hannu ya watsa, sai ga kawai ya kwaso jini. Allah ya jarabce su da wannan. Sai kuma me?
آيات مفصلات.
Allah ya ce ayoyi mufassala daki daki ko wace iri. Kamar da yanzu ka ja aya duk akan al'adu, ka nuna ga hujja ka, ga hadisi, ga aya, amma a ki. To haka Fir'auna shi ma yayi.
فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
To idan muna son mu takaita daga wannan magana ta Fir'auna, sai mu ga wata rana yayi planning. Planning din da yayi, wato shiri, ya shirya don ya ce ya halakar da Annabi Musa da mutanensa. Allah subhanahu wataala ya kaddari suka bi su. Yanda abin ya auku da daddare, in ka koma can cikin suratul shu'ara kuma zaka ga irin wannan bayani, ko da ke bayanin Fir'auna ya shigo cikin surori daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah ya yi haka don shi nuna muku bai ga wani kafiri da ya kai Fir'auna ba. Saboda haka an kawo maganarsa da yawa.
إنه كان عليا من المسرفين.
Duk wani mai ɓanna, in ji Allah, Fir'auna a samansa. Don haka a ranar kiyama za ka ga shiga wuta ma layi layi za a yi, layi layi. Shine ake cewa yau mana da kullu unasin.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
Bari mu ɗau tafsiri ɗaya. Ɗayan ya fassara akan cewa annabawa, ɗayan ya fassara akan cewa ko ni aikin da kake yi kana da shugaba. In mazinaci ne kai, kana da shugaba. In luwaɗi hake yi, ai mun ce alja'u a shugaba ko. To kowane zai zo ya tsaya, duk ƴan uwansa na ɓanna sai su bi shi ba. Ana ta tsine wa juna, ana ta fadawa. Dama sirati na kun san za a gitawa can cikin sura ta 19, suratul Maryam, Allah ya wannan magana. Sirati ne za a gita, bai wuce girman siranin gashi ba, ya kai kamar misalin mile 12 za a gita shi bisa ga jahannama. Jahannama ba fara ba ce, baka ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da mala'iku suka zauna shekara 1000 suna zugan wutar jahannama, sai ta yi farakal. Sai mala'ikin da ke tsaron wuta ya ɗauka ya lasa ya ji bata nuna ba. Aka sake shekara 1000 ana zuganta, sai ta koma ja kamar garwashi, ya ɗauka ya lasa ya ji bata nuna ba. Ya sake shekara 1000, sai da aka yi shekara 3000 ana ta zugan jahannama, sannan ta yi baka bakin kirin. Wani hadisi ya nuna in ka kalli jahannama minti 5 idanunka na daɗewa su ba gani saboda tsananin bakinta da masibarta. To an gita wannan siraɗi sama, wani zai zo saboda aikinsa na ƙwarai na sai ya tattaka ya ƙetare, wani ko shine dan zina, wani bai damu da ibada ba, wani ko dan luwaɗi ne, wani ko dan bid'a ne, wani mushriki ne, wani dan tsibbo ne, wani dai gashi nan, wani da ya taka, wani sai ya rabi kawai sai jahannama ta yunkuro, sai ya ji tsoro, sai siraɗi ya kaɗe masa gwiwa kuma ya faɗa abadan abada. Sai kuma me menene ka tuna?
وقال موسى ربنا إنك قد آتيت فرعون وملئه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Da ka yi tunanin wata aya in
ربنا ليضل عن سبيلك.
To ci gaba.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Da ɓannan su ta yi ɓanna. Sa Annabi Musa ya daga hannu ya addu'a ya ce, ya Allah, ka ba Fir'auna da mutanensa mulki. Allah, ka ba su mulki, ka ba su dukiya, ka ba su ƴaƴa. Allah, dan su riƙa amfani da irin waɗanga abubuwa suna saba maka, suna ƙetare haddi. Ya Allah, abin da nake roƙonka duka halaka su, Allah shirye su ma kaka shirye da su ma daga yanzu da abin ya kai haka. To daga baya sai Allah ya ce masa, to ku yi tafiya da daddare, sai bi ibadiya innakum mutaba'un. Fasari bi ibadi ko? Fasari bi ibadiya laylan innakum mutaba'un. Suratul shu'ara. Kawo duk wanda ka kawo mana za ta yi daidai a wurin. To sai Allah subhanahu wataala fasari bi ibadiya bi ibadi laylan innakum
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
Sai muka yi wahayi ga Annabi Musa cewa ka yi tafiya dare tare da bayina, amma za a bi ku da daddare. Annabi Musa ya tada mamunai da ya tada su, kuma aka kama hanya aka yi ta tafiya. Bayan an yi ta tafiya sai suka kai ta suka iske ruwa, kuma teku ta riga ta gita, ba wurin ƙetarewa. Amma Allah ya ce wa Fir'auna zai bi ku, zai bi ku daga baya. To shikenan, da safiya ta waye sai dai kawai Fir'auna an ka bincika Annabi Musa da mutanensa sun riga sun yi lodi kuma sun gudu. Bayan sun riga sun gudu aka bi su. Tun ba su tsinkaya kowa, sai Fir'auna ya fara tsinkaya, ai ga Annabi Musa can da mutanensa. Sai ya kama kirari har yana tuna musu yana cewa ai na ce muku wa ana rabbikumul a'la.
فحشر فنادى.
Gaba.
وقال أنا ربكم الأعلى.
Sai yana ce musu, yana ce ma talakawansa, dama na gaya maku, wa ana rabbikumul a'la, ni ne ko da akwai wani Allah Annabi Musa, to ni dai Allah sama gare shi. Saboda haka ya ce kun gansu can na ce su tsaya, dole su tsaya. Ashe teku ta hana musu Annabi Musa ƙetarewa. Tun suna tsin kayan ƙurar Fir'auna da mutanensa, har suka fara ganin gasu suna isowa gad da gad. Sai raunana daga cikin waɗannan mutane suka ce inna lamudrakun.
قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Sai raunana masu jin tsoro daga mutanen Annabi Musa suka ce subhanallah, inna lamudrakun, lalle za a iske mu, ga Fir'auna nan ya kawo gadda gadda mutanen.
قال كلا.
Annabi Musa ya ce kalla, Allah ya yi mana alkawali zai tsaye.
إن معي ربي سيهدين.
Tare da ni akwai Allah zai shirya da mu, mun na tabbatar da Allah bai bari Fir'auna iso nan ba mu tsere ba.
وأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Sai muka yi wahayi ga Annabi Musa, sanda da arke ga hannunka ɗauke ta ka daki tekun. Sai ya ɗauka yadda ki teku, ni teku ta yi fanfalaka.
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Fanfalaka, sai ruwa suka kece suka yi kamar dam. Wa kana kullu firkin ka fawdin azim. Kowanne irin yanki ka gani na ruwa sun yi dam suna haɓaka, amma an kasa haɗe wannan ƙofa ɗin. Ka ce wani irin manya-manyan duwatsu ne guda biyu, ruwa iyaka idanunka sai su komo ƙasa, amma Allah hana musu su haɗe inda Annabi Musa ya daka. Wurin sai ya zama kamar kwalta, sai suka shiga kawai suka ƙetare. Bayan sun ƙetare kuma daga nan kuma sai kuma wa?
وأزلفنا ثم الآخرين.
Sun mala'akarin sannan ga kuma saura mutane suka biyo su Fir'auna, su kuma fa.
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Mun ka tsira da Annabi Musa da mutanensa gaba ɗaya suka ƙetare. Fir'auna ya zo ya shiga, ko da ya zo bakin ƙofa sai ya ga alama ga kamar gadar zareta. Sai ta to ku shiga, ku shiga, tura tura talakawa ne, ku shiga mana. Sai da ya ga alamar zai yi abin kunya, sannan ya shiga a ƙarshe. Na gaba bai kai ƙarshe ba, na baya sai wani gasin shigo, sai Allah ya yi musu mi kuma wa a garakana.
وأغرقنا ثم الآخرين.
Haka ne ko? Sai muka kawai Allah ya ce ruwan su haɗe tik, sai ruwa suka haɗe gaba ɗaya. Ya so ya musulunta a wannan lokaci da ya ga bala'i. Ko kana iya tuna wajen can sama a Qur'ani?
حتى إذا أدركه الغرق.
Dakata nan mana, har sai da abun nan dulewa na ruwa ya ci mu Fir'auna ya tabbata halakewa zai, don kowa ya riga ya shi mutuwa. Me ya ce?
قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Kaji. Allahu akbar. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Kowa Allah tsageranci ya nuna ma masu wa'azi taurin kai da waɗanda ke kira akan kitabu wa sunna, sai yayi irin wannan ƙarshe, sai ya ga manyan manyan mala'iku su Azra'ilu suna isowa gida ne, ya ce yayi imani, kuma Azra'ilu ya buga mai tsawa, imani baya amfanin sa. Don haka Fir'auna da ya ga fitina sai ya ce shi yayi imani da Ubangiji Annabi Musa da Harun, kuma ya yarda da babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya ce ni yanzu na musulunta. Allah ya ce masa al'ana.
الآن قد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Yanzu na kaka nuna kai ka musulunta, yanzu ka kaga fitina ko ka ga mutuwa ko bayan kai da can kana cikin mabanata, ba mu karɓar tubarka. Dama cikin sura ta 3, a sura ta 4 a cikin suratul Nisa'i, Allah ya yi magana akan cewa laysa tawbati alal wa.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Allah ya subhanahu wa ta'ala ya ce ba tuba ba ce, bai karɓar wannan tuba ga waɗanda sun kaki gyarawa su tuba. Wai irin wa'in ta bari mu dan shete, in muka dan tuba muka dan girma sannan mu dan tuba. Allah ya ce to ba tuba ba ce ga waɗanda sun kai mummunan aiki ba su gyara ba har sai da mutuwa, mala'iki mutuwa ya riske su, da waɗanda sun ka mutu suna kafirci, Allah baya gafarta musu, baya yi musu rahama. Saboda ka in kana tuba tun yanzu, ka yi ƙoƙari ka tuba, kuma Allah ya karɓi tuban ka ya gyara. Sai kuma
اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Da Allah ya ce yau
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
To idan kuka Ba sai kawai munafukai wa'ancan wanda Allah ya tsira, Annabi Musa da mutanensa, ciki kuma an ka sake samu wasu munafukan Allah cikin su. Suna kallo da an ka halakar da Fir'auna da mutanensa, suna gani su Allah ya sa sun ka tsere, amma ciki an ka samu munafukan Allah sun ka ce, a ai Fir'auna shi kan bai mutu ba, yana sai yana dambe da Allah. Wayan ga wanda Allah ya tsira su aka ga magana. Kalli yadda mutum yake wa Allah tsageranci bayan ƙasa. Yanzu yanzu kana kallo Allah ya halakar da makiyinka. Sai da Fir'auna ya yanke musu jariri jinjiri ɗaiɗai har jariri 12,000 don ka a aihi Annabi Musa. Allah ya ji tausayin su ya tsere da su. Kalli irin wannan mugunya magana suke yi ma Allah. Wai shi Fir'auna yana ce yana faɗa da Allah. Sai Allah ya ce, tunda haka ne kai Fir'auna, za mu tsira da kai da jikinka don ka zama mutane aya. Sai ruwa kawai sun ka tallabo sun ka kaɗo tudu. Yanzu haka gawar shi na Masar, sai an yi tashin kiyama kwata yana ganin ta wurin. Allah subhanahu wa ta'ala ya bar ta don ta zama aya ga mutane, don a tabbatar da Fir'auna Allah ya halaka shi. Ubangiji Allah ya tsare mu da kafirci. Sai kuma
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Minti 5 ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mafiya yawa, mafiya yawa daga ayoyinmu sun rafkana, ba sa iya saurarawa, balle su saurari abin da ake gaya musu su yi aiki da shi. Don haka ya jama'atul musulmin, muke jan hankalin 'yan uwanmu musulmi, in mun faɗi wata magana, dama Allah subhanahu wa ta'ala ce fa in tanaza'tum fi shay'in
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ina malaman na izala, ina malaman ɗariƙa, ina malaman gargajiya, ina malaman tsibbo, ina makiya Allah, ina yan bid'a, ina yan bori. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ku gaba ɗayan ku, ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kuna jayayya akan wani abu, shay'in hunaka ismun nakira, in kuna jayayya akan wata matsala, farduhu ila Allah wa rasul, kuma da matsalar nan ga Allah, a tai a ɗauko Qur'ani, a tai a duba cikin hadisan manzon Allah. In kun samu ayar Qur'ani ko kun samu hadisi, shikenan kawai, amma da sharadi in kun imani da Allah da ranar ƙarshe ba. In kana da gaskiya, dan me baka zuwa na ai makabala? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin rikicin za su auku. An Irbadi ibn Sariya da Abi Naji Irbadi ibn Sariya radiyallahu anhu qal wa azna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan balika wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun, fa qulna ya Rasulullah ka'annaha mau'izatun muwaddi'i fa uzina qal usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wa ta'a wa in ta'ammara alaykum al-abdu wa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين، إياكم بمحادثات الأمور، لأن كل محدثات البدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsawo ne, mai tsawo ne, hadisi ne dogo wanda Irbadi ya ruwaito dan Sariya. Yace wata rana manzon Allah a haji na wada, wanda yake wannan haji wato manzon Allah ya taka wani irin mataki, yayi mana wa'azi, wa'azi wanda ya kai matuƙa har ya sa wajilat min halqulub, zukatan mu sun kariya, hankalin mu ya tashi, wa zarafat min halquyun, wato idanuwan mu sun zubar da hawaye. Fa kunna muka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ka annaha mau'izatin muwaddi'i, kamar mai wa'azin ban kwana, kamar daga wannan wa'azi ba ka sake mana wa'azi. A wani littafi Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ina tsammanin daga wannan haɗuwa da nayi tare da ku a wannan hajjil wada, ba ni tsammanin in sake haɗuwa da ku irin haka sai ranar tashin kiyama. Don haka sai suka ce masa, to ya manzo Allah, fa usina, kai mana wasiya, ka ba mu wani umarni wanda ko bayan rayuwar ka mulke shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'i rashidin, ina umurta ku da bin sunnan manzon Allah, ina kuma umurta ku da bin wato hanyar wanda suke magabata, irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umar, irin su Sayyidina Usman, irin su Sayyidina Ali. Duk addini ne ba su yi ba, kada ku yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sam'i wa ta'a, ku saurara kuma ku yi da'a ga ainihi. Wa in ta'ammara alaikum al-abdu, ko da bawa ya sarautu akan ku, ku saurari maganarsa, ku saurari jawabinsa, matuƙar yana jin ayar Qur'ani, matuƙar yana jin hadisan manzon sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da su man ya ishi minkum fa sayara ikhtilafan kasira, ba samu rayuwa mai tsawo daga cikin ku sai ya ga saɓani rikicin addini mai yawa. Amma alaikum bi sunnati, ina amurta ku da bin sunnata, duk aikin da ban yi ba, duk addinin da ban yi ba, kar ku riƙe shi. Wa sunnatul khulafa'i rashidin, iyyakum bi muhadasatil umur, ina hana ku daga abubuwan da anka kaga bid'o'i. Yace domin me yasa haka? Li anna kullu muhdathatil biɗa, duk abin da anka kaga shi ya zama biɗa, farare ne, Allah ba ya san sa. Yace kuma dukkanin biɗa bata ce, kuma dukkanin bata wuta ta yi gaba ɗaya. Saboda haka ya jama'atul muslimin, muke da hankalin mutane a ce adiba cikin Wasiqatul Ikwan, wato wani littafi wani Sheikh Usman bin Fodio na Sokoto Najeriya ya buga, wanda hawa cikin za su faɗuwa suna kiran shi suna.
Wurin suna da addini. A ce a duba cikin shafi na 20, ya yi magana akan ko rubuta ayar Qur'ani ko ya rubuta sunayen annabawa don ya tumɓuke masa kansa wani shari ko ya jama kansa wani alheri, ya faɗa cikin babin sirri, ya zama shirki, ya kafirta. A ce a duba cikin Fatawul Majidi mai jan bango, mai jan takarda, ko mai ganyen bango, mai fara takarda. A ce a duba shafi na 120 akan tsakiyar shekara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man allaka shay'an fala utimma Allahu lahu." Fara ce wani abu don magani, kada Allah ka biya masa buƙata. A tsakiyar wannan shekara din, mutum 10 sun zo su gaisa da Annabi, ya yi mubaya'a da mutum tara, bai ba mu na 10 ɗin hannu ba. Suka ce: "Ya manzo Allah, tare da wannan muke." Yace: "Ni na gan shi, inna alaihi tamima, ga laya nan tare da shi." Mutumin ya farke ta, yayi jiwa da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi hannu, ya ce masa: "Law mutta wa hiya bi yadika ma tafala abadan." Har inda ka mutu tana tare da hannunka, ba ka ci nasara ka shiga aljanna. A ce a duba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko haɗu da yaro a farkwada ya kace masa laya, yana da lada kamar ya yanta boya. Shine Allah da za a bashi. In ka diba cikin Tafsirin Aziz, sai ka diba cikin Ahmad, sai ka diba cikin Baihaqi, sai ka diba cikin ainihin Durratun Nasihin, sai ka duba cikin littafai daban-daban, sai ka duba na cikin wanga littafi da ake kira Azkarun Nawawi, sai ka duba cikin Kitabul Kaba'ir, sai ka duba cikin Waqi, sai ka duba cikin Muslim, sai ka diba cikin Nisa'i, sai ka diba cikin Turmuzi, dukkanin su manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku je ku samu Tawjihatul Islam, ku je ku dubi Aqidatul Islam, ku je ku samu Nisaihul Islam, dukkanin su an ruwaito hadisai ingantattu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man allaka tamimatan faqad asharaka." Tamimatan ismu nakira, ko wace irin laya mutum ya rataya, babu shakka ya yi shirki da Allah. A ce a duba cikin Jami'u Sagir, juz'i na 1, shafi na 156 zuwa shafi na 157. A Rasul sallallahu alaihi wasallam ya qul: "Satakhruju min ummati aqwaman yashrabuna al-Qur'ana ka shurbihim al-laban, wa fi riwayatin ulaika hum sharrul umma." Da sannu za a ce mu wa'insu mutane za su riƙa ɗauka Alqur'ani suna rubutawa, suna sha kwal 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 kamar yadda ake shan madara. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani littafi ya ce in kun kai gare su, wa'annan suna a mahi shirin halitta Allah a bayan ƙasa. Huzaifatul Yamani ya taɓa zuwa gaida mara lafiya, ya iska ji da kule kule a wuyansa, ya katse yadda ya ce wal ya karanta ayar Qur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Ma yu'min aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun." Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah azim li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.